أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ya ba mu lokaci don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka insha Allahu ta'ala, ainihin wato hanyoyin samun rayuwa mai albarka. In ba a manta ba 'yan uwa, a shiri da ya gabata muna nan dai muna magana akan wasu hanyoyi da in ɗan adam ya bi su za su gayyato masa samun rayuwa mai albarka. Wa'annan hanyoyi kuwa suna da alaƙa ainihin wato da suna da alaƙa da hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani ko manzo Allah sallallahu alaihi ya bayani akan cewa suna sanya Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare wa mutum kurakuransa, ya kankare masa zunubansa. Wanda muka ce kuwa daga zaran mutum ya samu ainihin wato kankaran zunubai, to wannan yana nuna cewa insha Allahu ta'ala zai samu albarka a rayuwarsa ta duniya, wanda kuma wannan zai sa ya samu albarka a rayuwarsa ta lahira. Domin so da yawa zunubai su suke jawo cikas wa ɗan adam wajen samun mummunan al'amari ainihin wato a cikin rayuwarsa, wajen kasancewa cikin tashin hankali, rashin natsuwar zuciya, abubuwa masu yawa wanda za su jawo masa saboda me ainihin wato idan ya zama cewa an samu tarakum na zunubai ainihin wato a tare da shi. To daga cikin ababen da yamhullahu bihi al-khataya wa dhunub, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare zunubai da su da ƙuraƙurai da ake aikatawa, akwai alhajju wal umra. Alhajju wal umra, yawan yin aikin hajji da kuma ainihin wato yawan yin umra. In mutum ya samu dama ya yi aikin hajji, aikin hajji yana kankare zunubai. Idan mutum ya samu dama ya yi umra, umra tana kankare zunubai. Yin wannan yana kawo mutum albarka. Daga zaran ko an kankare wa mutum zunubansa, an gafarta masa, to daga zaran kuma ya samu ainihin wato kasancewa cikin ainihin wato alkhairi a rayuwarsa. Wannan zai ba shi dama ya samu cin nasara a dukkan ainihin wato ɓangaren rayuwa. Zai ba shi dama ya samu albarka ainihin wato a cikin rayuwarsa. Hadisi ya tabbata wanda Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito da salsalarsu zuwa ga Saidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, wannan sahabi mai girma Abdurrahman ibn Sakhrin ad-Dawthi radiyallahu ta'ala an, yake cewa qala Abu Hurairah yake cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yace sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce ni Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji shi yana cewa man hajja lillahi falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuhu, raja'a ka yaumi waladathu ummuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Sayyidina Abu Hurairah yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi yake yana cewa as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yana cewa man hajja, duk wanda yayi aikin hajji musulmi, duk wanda yayi aikin hajji lillahi, don Allah, ma'ana don neman yardan Allah, shine ma'ana lillahi, ai liwajhillah, don neman yardan Allah, falam yarfus, bai arrafasu ba a wannan aikin hajji. Arrafasu mu iya cewa dukkan wani Aiki na zunubi. Duk da cewa ana maganan arrafasu a ce kwarkwasa, mana bai kusanci iyalinsa ba a lokacin da aka hana. Falam yarfus, bai aikata wani laifi ba. Walam yafsuk, bai aikata wani fasikanci ba, ma'ana alkhuruju an ta'atillah, bai fita daga biyayyar Allah subhanahu wataala ba a wannan aikin hajjin gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce raja'a ka yaumi waladathu ummuhu, zai dawo bayan aikin hajjin nan, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Allah ku kalli yaro a ranar da mahaifiyarsa ta haife shi ya faɗo duniya, zai faɗo garai-garai, bai da wani abu na sabon Allah a tare da shi, bai da wani zunubi saboda bai aikata ba, bai da wani laifi saboda bai aikata ba. Ranan nema ainihin wato zuwarsa duniya, raja'a ka yaumi waladatu ummu. Wannan misali ya kai gaya, ma'ana zai dawo kamar radda mahaifiyarsa ta haife shi, ai ma'ana la dhunuba la, la dhunuba alai, ba wani zunubi a kan shi, babu wani kurakurai na laifi a tare da shi. Wannan aikin hajjin ya kankare wannan zunubin gaba ɗaya. Allahu akbar, ya subhanallah. Don haka kenan ai ƙoƙari, amma mu sani aikin hajjin ya zama an yi shi da dukiyar halal. Waman hajjta bi malin asluhu suhutu fama hajjta walakin hajjuka al'iru. Fa in hajjta bi malin asluhu suhutu, in ka kuskura kai aikin hajji wanda asalin wannan dukiyar da kai aikin hajjin da shi kuɗi ne na riba, kuɗi ne na caca, kuɗi ne na rashawa, kuɗi ne na almundahana, kuɗi ne ainihin wato na rashin imani, to ka sani fa ma hajjta, wallahi ba kai aikin hajji ba, walakin hajjuka al'iru, hajjin ka kawai ka bi ayari ne ka je ka dawo. Amma wanda yayi aikin hajji, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ka je ka yi aikin hajji da dukiyarka tsarkakakkiya, da dukiyarka mai kyau, dukiyarka wadda ka samu ta hanyar halal, ka je ka yi aikin hajji da shi, to wallahi ba za ka dawo gida ba, za ka dawo ne kamar ranar da ainihin to mahaifiyarka ta haife ka. Ka yaumi waladatu ummu, haka za ka dawo gida. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ma'ana ai raja'a bi gairi dhanbin, zai dawo ba tare da wani zunubi ba, bi gairi khataya, ba tare da wani kurakurai a tare da shi ba. Me yasa? Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Don haka wannan matsayi ne mai girma. Haka dai akwai hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito da salsalarsa izuwa ga Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu aidan, cewa Abu Hurairah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, lallai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al'umratu ila al'umra, al'umratu ila al'umra, cewa umra zuwa umra, daga umra zuwa umra, ma'ana mutum ya yi umra wannan shekaran, ya samu dama wata shekara ya koma ya ƙara yin umra, Allah ya ba shi dama kamar yadda muka yi bayani a baya, da dukiyarsa mai kyau ta halal, Allah ya ba shi dama ya yi umra shekarar da ya wuce, wannan shekarar mata dawo ya ƙara yin ainihin wato umra, sai ce kafaratu lima bainahuma, ma'ana suna kankare abin da ke tsakaninsu na laifi na zunubi. Daga umra zuwa umra ana kankare abin da mutum ya aikata a tsakani ainihin wato na laifuffukarsa. Wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Wal hajjul mabrur, kuma hajji wanda take ainihin wato kubutacciya, ma'ana hajji mai kyau wanda la rafasu wala fusuqa wala jidala a cikinta, to wannan laysa lahu jaza'un illa aljanna, wanda ya wannan bai da wata sakamako ainihin wato sai gidan aljanna. Gidan aljanna zai samu a wajen Allah. Me yasa? Saboda yayi abinda ta dalilin sa Allah subhanahu wa ta'ala yana kankare kurakurai, yana kankare laifuffuka. Al'umratu ila al'umra, al'umratu ila al'umra kaffaratu lima bainahuma, suna kankare abin da yake tsakaninsu na zunubi. Wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, sannan kubutacciyar hajji ba ta da wani sakamako sai dai a ba mai ita gidan aljanna.
Ita ce sakamakonsa. Ba wani sakamako da ya cancance shi in ba wannan ba. Me yasa? Saboda yayi abin da ya kamata. Saboda yayi abin da ya kamata. To haka wannan sababi ne na kankare zunubai, don haka zai zama dalili na samun rayuwa mai albarka, dalili na samun muwafaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wata rana ya gaya wa Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala an, ya ce masa: ama alimta anna al-islam yahdumu ma qabla, wa anna al-hijrata tahdumu ma qablaha, wa anna al-hajja yahdumu ma qablahu. Lokacin da suka yi hijira suka tafi garin Madina dan musulunta, da ya je ya samu Khalid bin Walid a nan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sharaɗi zai musulunta, amma a masa kaza, a masa kaza, a masa kaza na neman gafaran Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: a'a ya Amru, ama alimta, ashe baka sani ba, annal islam yahdumu ma qabla, cewa musulunci daga zaran mutum ya shiga tana rushe duk abin da ya a baya kafin ya shiga musulunci na laifuffuka. Wa annal hijrata tahdumu ma qablaha, ashe baka sani ba wanda ya yi hijira daga garin kafirci ya dawo garin musulunci, wani hijiran yana rusa duk kurakuran da ya yi a baya lokacin yana wancan garin kafirci. Wa annal hajja, sannan ashe baka sani ba cewa lalle aikin hajji ya hadumu ma qablahu, yana kanka da duk abin da aka yi gabanin wannan aikin hajjin na laifi. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wannan alkhairi ne mai girma, yan uwa, wannan matsayi ne mai girma da ya kamata mu tsayu ainihin wato a kai, mu tsayu a kai, mu dage, mu nemi yardan Allah wajen yin ayyukan alkhairi. Duk wani aiki da muka sani in mun aikata za ta zamo dalilin kankare mana zunubai da ƙuraƙurai, to wallahi mu aikata ta don samun abin da yake wajen Allah subhanahu wata'ala na alkhairi, na lada, na albarka, wanda kuma duk abin da muke buƙata ne. Waja'alni mubarakan aina ma kunt. Ana roƙon Allah, annabin Allah yana roƙon Allah, waja'alani mubarakan aina ma kunt, ka sani in zama mai albarka a duk inda nake. To ƴan uwa mu sani wannan albarka za ta zo wa ɗan adam a duk inda yake idan ya zamanto mai yin abin da zai gayyato masa albarkan. Matukan kana abin da zai gayyato maka albarka, matukan kina abin da zai gayyato miki albarka, to za a samu wannan albarkan a cikin rayuwa. Abin da ke nufi kuma da albarka shine kasratul khair, yawan alkhairi, mutum ya zama cikin yawan alkhairi ainihin wato a rayuwarsa. Kai Allah fa subhanahu wa ta'ala yubahi bi ibadihi yawmal Arafa al mala'ika. Allah a wannan rana yana magana da mala'ikunsa game da bayinsa a wannan rana, duk da ya sani. Yana tambayan mala'iku, yana gaya wa mala'iku, ibadi ja'uni sha'athan min kulli fajjin amiq. Allah ya ce ibadi, kamar yadda Imam Ibn Hibban da Imam Tabarani da Imam Bazzar suka ruwaito, wannan lafazi ne na Imam Bazzar. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala yubahi bi ibadihi yawma Arafa al mala'ika. Allah yana yubahi bi yani al mala'ika bi ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ibadi bayina ne, ja'uni sun zo min, sha'athan, ga sunan duk cikin wahala, gashin kawunansu ya nannaɗe saboda ainihin wato wahala. Sha'athan min kulli fajjin amik, daga dukkan wani sassa mai nisa, lunguna gaba ɗaya sun taho sun zo. Yarjuna jannati, suna fatan aljannata, in ji Allah, suna buƙatan aljannata. Allah ya ce abin da ya kawo su kenan. Falau kanat zunubukum ka adadin ramal aw ka qatril matar aw ka zabadil bahr lagafartuha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falau kanat zunubukum, wallahi da za ta kasance zunubanku ka adadin rimal, kaman adadin tsakonkwani da suke ƙasa, au ka katril matar, ko kaman adadin ɗigon ruwa a lokacin da ake ruwan sama, Aw ka zabadil bahar, ko kamar yawar kumfan teku. Allah ya ce la gafartuha, wallahi da na gafarta muku ita, da na gafarta muku ita. A ina za ka samu wannan in ba aikin hajji ba? Allah subhanahu wa ta'ala yubahi almala'ika, yana gaya musu cewa man ha'ula, wayannan su wane ne suka taru a nan? Ce masa ya Allah bayinka ne. Ce me suka zo nema? Ce suna neman gafararka ne. Allah ya ce ku gaya musu na gafarta musu gaba ɗayansu. Allah ya ce na gafarta musu gaba ɗayansu, na musu afuwa, na yafe musu gaba ɗayansu. Hajji wal umra, hajji da umra, yawan yin su yana gafarta kurakurai, yana share zunubai, yana jawo dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala zai wa ɗan adam albarka a cikin rayuwarsa. Da haka wanda Allah ya ba dama, Allah ya ba shi dukiya, Allah ya ba shi dama, ya yi umra, ya yi aikin hajji, wannan aikin hajjin zai kankare masa zunubai. Ya yi umra, wannan umran zai kankare masa zunubai, kamar yadda muka ji a wannan hadisai. Don haka badiru bil a'mal, mu yi gaggawa ‘yan uwa saboda ayyukan alkhairi gabanin ranar da ba za mu samu dama ba. Ma'ana mu yi amfani da damanmu a lokacin da muka same ta gabanin ranar da ba za mu same ta ba, musamman kan aikin hajji da umra. Daga mutane da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dukiya amma ba su da sha'awan aikin hajji. Wani ma zai ƙaryan cewa Allah bai kira shi ba. Allah ya kira ka tunda ya baka dukiya. Gashi Allah ya ba shi dama ba zai umra ba saboda rashin alkhairi da rashin albarka. Yan uwa, duk wanda Allah ya ba shi dama ya yawaita umra, ya yawaita aikin hajji bayan na farilla, saboda suna kankare zunubai, suna kankare zunubai. Amma fa mutum ya gane, kar ya ɗauki wanne ya zama dalilin da zai dinga aikata laifi wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana tunanin cewa ai in ya je yayi umra ko in yayi kaza za a gafarta masa zunubansa. Wannan kuma ba daidai bane, ba daidai bane. Ce ɗauka to ai tunda in nayi kaza Allah yana gafarta zunubai, in kaza. A'a, muna nuna mutum idan ya zama a kuskure ma kai kaza, to ga abinda in kai Allah zai kankare maka zunubai da shi, kuma dalilinsa Allah zai sanya rayuwarka ya zama mai albarka. Amma wanda zai zunubi yau, gobe ya gafara, jibi ya zunubi ya gafara, ya zama akwai al'amarin wasa a ciki. Ya zama ya mai da al'amarin wasa, ya zama ya mai da abin ya zama mai sakaci, ya zama kaman wasa da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba a wasa da abin da ya shafi addini, ba a wasa da abin da ya shafi addini. Kullum akan riƙi abin da za a riƙa ne da gaske saboda a samu abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba daidai ba ne mutum ya riƙi al'amarin da wasa, ya riƙe shi da sakaci, ba daidai ba ne. Don haka mu yi ƙoƙari wa'yannan abubuwa da muka sani masu sanya a kankare wa mutum zunubi a rayuwarsa, to mu yi ƙoƙari mu aikata su, mu bibiye su, mu yi su saboda mu samu daraja mai girma. Ka duba dai man hajjal baita, duk wanda ya je aikin hajji, walam yarfus, bai arrafasu ba, walam yafsuk, bai fasikanci ba, raja'a ka yaumi waladatu ummu, ai raja'a la dhanbala, zai da bai da zunubi. Al'umratu ila al'umra mukaffiratun lima bainahuma, suna kankare abin da yake tsakaninsu. Wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, bai da wani sakamako sai gidan aljanna. Al hajjul mabrur ya laha min fa'ida. Kalli wannan girma da wannan matsayi da wannan daraja. Kalli yanda manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya wa Amr ibn al-As, ama alimta, ama alimta, ashe baka sani ba ya Amru, anna al-islam yahdumu ma qabla, wa anna al-hijrata tahdumu ma qablaha, wa anna al-hajja yahdumu ma qabla. Ashe baka sani ba ya Amr cewa musulunci yana rusa duk abin da aka yi kafin a shige shi, Wannan falala ne da girma ga waɗanda suke ba musulmai ba. Ama alimta anna al-hijrata yahdumu ma qablaha, tahdumu ma qablaha. Ashe baka sani ba yin hijira tana rushe abin da aka yi gabaninta na laifi. Hijira min biladil kufur ila biladil islam, mutu ya bar garin kafirci zuwa garin musulunci. In kana wani hadisi manzo Allah yana ce al-muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Mai hijira shine wanda ya kauracewa abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Allah ya ce banda zina baya yi, banda caca baya yi, banda liwaɗi baya yi, banda shan giya baya yi, banda cin rashawa baya yi, duk abin da Allah subhanahu wataala ya hana baya yi. Manzo Allah ya ce to wannan shine al-muhajir, wannan shine mai hijira. Mai hijira ne. Sannan bayan haka wal Hajj, hajji kuma ita ma tana rusa duk abin da aka yi a bayanta na laifi. Ya laha min rahma wa ya laha min ni'ma. Yan uwa, mu dage, mu jajirce, mu tsayu wajen gabatar da ayyukan alkhairi, wajen tsayuwa akan abin da ya kamata. Duk da a wannan gaba zai iya yiwuwa mutum ya je hajjin, ya je hajjin, ya je umran, ya je umran, amma kuma ya zo a lokacin da mutane suke cikin damuwa, mutane suna cikin matsala, mutane suna cikin kunci. To a wannan lokaci kuma ana duba fikihul aulawiyat, al-ahammu thumma al-aham, a dubi abin da yafi sannan abin da yafi. To kaga wala Allah al-infaq, ciyarwa, taimakawa, wannan ma zai zama aikin alkhairi wanda zai kankaɗe zunubai. Man nafasa an mu'minin qurbatan min qurabi dunya nafasa Allahu anhu qurbatan min qurabi yawmal qiyamah, min qurabi yawmul qiyamah. Duk wanda ya yaye wa wani mai imani damuwa daga cikin damuwar duniya, to shi ma Allah zai yaye masa damuwa daga cikin damuwa ainihin wato na ranar tashin alkiyama. Allahu fi auni al-abd ma dama al-abd fi auni akhi. Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon bawansa matukan bawan ma yana taimakon ɗan uwansa. Man yassara ala mu'sirin, wanda ya yalwata wa wanda yake cikin kunci, yassara Allahu la, Allah subhanahu wa ta'ala zai yassare masa fi dunya wal akhirah, a nan gidan duniya da gidan lahira gaba ɗaya. Duk wannan hanyoyi ne da za a samu albarka a rayuwa. Allah ya baka dukiya mai yawa, ka yi amfani da wannan dukiya ka taimaka wa marasa shi, ka taimaka da wannan dukiya ka yaye musu damuwa, ka taimaka da wannan dukiya ka yaye musu abin da zai zama ainihin wato alalakakai a tare da su. Ka yi ƙoƙarin haka, ka yi ƙoƙarin yaye musu damuwa. Don haka shi yasa wasu malamai suke cewa akwai lokacin da wannan yawan aikin hajjin ba shi yafi ba, wannan yawan umuran ba shi yafi ba, matukan mutum ya yi so da yawa ya dawo ya kalli damuwan al'umma ya yaye musu wannan damuwa gwargwadon abin da zai iya. Saboda me? Wannan ma hanya ce ta samun mafita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, hanya ce ta samun gafara a wajen Allah, hanya ta samun kankaran zunubai da ɗan adam yake aikata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai kankare masa. Allah ya kankare mana zunubanmu, ya mana muwafaka cikin al'amura baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu yi duk abin da za mu iya yi wanda zai jawo mana albarka a cikin rayuwarmu, wanda zai jawo mana alkhairai masu yawa, mu samu tagomashi mai kyau a cikin rayuwarmu. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana jagoranci, Allah ya ƙara mana muwafaka. Saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, wanda muka yi ƙarancin ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.